Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai a lahira kashi na 25. Gogo ta farka cikin dare saboda mafarkin Siyama da ta wai tana take ta dazuga tana gudu, kafafunta babu ko takalmi. Sai ta ƙauye take yi, kafarta na faman fitar da jini. Ta farka a rikici tana karanto addu'o'i, ta kuma jawo ƙofar rubutu ta nufi ɗakin da Siyaman take. Tun kafin ta ƙarasa ta hango ƙofar ɗakin a buɗe. Gabanta ya sara ta isa da sassarfa, amma ɗakin wayan babu Siyama, babu dalilinta. Ta soma kara da ɗakin tana ƙoƙarin binciko inda Siyama ta leƙe, amma babu ko ƙyallinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nike shirin ji ko gani ni Maimunatu? Ta soma leƙa ban ɗaki da ɗakunan gidan, amma babu Siyama. Inda ta nufi zauren gidan ta gan shi a rufe. To ta ina Siyaman ta samu ficewa? Sai ta taso Baby da Baba Shitu aka shiga jaji. Gogo da idan tana kuka, idan tana kuka tun take kuka take faɗin. Yau ni na shiga uku na, idan a mafarki na gaskiya ne, me zan ce wa Ubangiji? Kuka take tana face majina da haɓar zaninta. Hatta Baba Shitu da ke da kakkiyar zuciya sai da ya kuka, musamman idan ya tuna Siyama ba a halin hankali take ba, ba kuma yadda duniya da mutanen cikin da suka zamo yanzu. Amma Baby kam dariya ma take musu akan kukan da suke yi. Da ma ta kula abin ya zama musu abin cancana magana, sai ta koma ɗaki ta ci gaba da barcin ta tana jan tsaki. Haka su Baba Shitu da Goggo suka kwana zaune, ita Goggo nata aikin kuka, yayin da Baba Shitu ya ɗaura alwala yana jero salloli. Washe gari Salim ya taho da wani magani da ya samu, inda ya iske mugun labari wai an nemi Siyama an rasa. Duk dauriyar shi sai da ya zubar da hawaye, amma ya za a yi da ikon Allah. Haka suka yi kukan su, shi da Goggo ya koma Abuja cikin tashin hankali, yayin da Baby ko ta koma wurin mai bakar aniya, wanda ya bata kwalba mai ɗauke da zuciyar Salim, ya kuma sake bata mutum mutumin nan, ya ce ta kuma sakawa a rijiya, ta kuma kira sunan Salim sau uku kafin ta jefa a wannan rijiyar. A wannan karan da inda Salim yake zai zo amsa kiran nata, kuma duk abin da ta ce mishi tana so yayi zai yi, kuma ko uwar shi ta isa ta hana shi yayi hana ba. Aiko Baby ta taho ta gabatar da aikinta, ta kuma yi sa'a, domin ko tana saka mutum mutumin nan a rijiya ta kira sunan Salim sau uku. Ko awa 3 bata ba sai ga Salim ya iso Kaduna cikin wani irin fitan hayyaci. Baby ta kalle shi ta yi dariya. Sanda zuwa masoyi nan, wa kake nema, Siyama ko Baby? Idan shi yayi jajir ya kaɗa, kallo ɗaya zaka mishi ka gane baya cikin hayyacin shi. Inda ya nuna mata ita kaɗai yake so da muradi, kuma aure yake so su. Ta yi murmushi inda ta fara jero mishi buƙatun da take so. Buƙatu na kuɗi masu girma don ta yi nufin wankar shi. Ga mamakin ta kuwa sai da ya juye mata duk abin da ke aljihun shi, jikin shi har kyarma yake, inda Baby kuma take hura hanci aikin ta ya ci. Haka Salim ya kasance kullum ba shi da sauran buri sai na Baby. Maganar Siyama ko ya manta da ita kwata-kwata, bari ya shiga cikin gidan. Baby ce kawai ki a gaban shi, baya tuna kowa sai ita da san mallakar ta. Baba Shitu ne kula da yawan zanar da Salim yake wurin Baby da kuma maganar da Goggo ta faɗa mishi na Salim ya daina zuwa bare ya ji ko labarin Siyama. Sai kuma gashi Baba Shitu ya gan shi wurin Baby ya fi a irga, kuma har ya tafi baya shigowa, don haka Baby na shigowa ya soma tambayar ta. Wai me Salim yake zuwa yi wurin ki ne Baby da baya shigowa bare ya magana matar shi da ta bata? Baby ta rausayar da kai. Wai fa so na yake yi baba, wai zai aure ni don in kula da Little. Goggo ta tare ta da zafin zuciya. Ke ko wani irin hankali gare ki Baby? A ina ake haka? Ba mutuwa ba komai ba. Da yar uwarki ta miki ne sai ki zaki iya auren shi, amma yanzu idan kuma ta dawo ya za a yi kenan? To Goggo, wa ya sani ko mata mutu ɗin ko tana raye? Baba shi ce ya tare ta. Karin kuma jin wannan magana ta Salim, na san auren kin ji ko? Dan ba abin da ke gaban mu kenan ba yanzu. Ki har mutu ne kike ce ko kin shekarun Annabi Nuhu baki aure ba sai yanzu, ai kya saurara har Allah ya fito miki da yar uwarki da ba a san a wani hali take ciki ba ko? Goggo ta soma kuka. Malam bai yarda da yarinyar nan ba wallahi, amma babu komai, Allah ya fi mu sani. Amma maganar Salim ai bata ɓoye ba. Tuntun dama sai dai kawai dai shi kenan. Baba shi ce na dakatar da ita. Ma bar wahalar da kanki me mu ai muna da hankali, ko za mu yarda da wata magana sai mun tabbatar da halin da Siyama take ciki tukunna. Baby ta fashe da kuka inda take ganin Goggo da Baba Shitu za su zama mata kadangaren bakin tulu rijiya. Za ta ba da ruwa kadangaren bakin tulu rijiya za ta ba da ruwa guga kuma zai hana. Don haka Baba Shitu na fitowa jakar kayan tana kuka ta ɗauko za ta fice, Goggo ta riƙo ta. Babu inda zaki je wallahi sai kin bari malam ya dawo. Wallahi ba zan zauna a gidan nan ba Goggo, ban san cewa a zaune nake da yan bakin ciki ba sai yau. Kuma wallahi sai na aure Salim, sai dai ku mutu ke da Baba Shitu. Baba Shitu ya shigo ya samu magana maganganun da Baby ke yi, inda Goggo ta ce gara da Allah ya kawo ka dai malam, ka ji abin da Baby ke faɗa. Bar ta mana ta tafi me sai menene? Mun yi mata bakin cikin. Aiko Baby ta fice jaye da akwati ta nufi tashar mota sai Katsina gidan Hajiya Azumi. Hajiya Azumi ta ga Baby ta duro jaye da akwati fuska a murtuke. Ya kai nake take tafe kina tafasa? An gano Siyaman ne? Ba ganta ba. To ina zuwa haka kamar yar gudun hijira? Bibi ta zai mata abin da ke faruwa na Baba Shitu da Goggo sun ce ba za ta auri Salim ba.
Ai da ma sai da na faɗa Hima munafuka ce, akan ƙaryata aka ƙaryata ni. Ni har Shitin ma bakin munafiki ne, shine ma shugaban munafukan ai yanzu. Kin yarda da munafincin su ko? To ko ba da san so ba da yardar su ba, sai kin auri Salim ɗin. Badariya da ke jin irin zagin tsamar naman da Hajiya Azumi ke wa iyayenta ba tanka ba, sai da ta ji wai baby za ta auri Salim ɗin. Amma Hajiya, aure miji da igiya auren ya haɗa igiya auren ya da ƙanwa, kamar da akwai wata matsala fa, ina ganin ko abin kamar bai dace ba. To gwana yar ka'iya, ai dole ki kawo matsala tunda munafukai biyu sun fara sukar lamarin Shitu da Himi. Badariya ta kai bakinta ta yi shiru, inda Azumi ta ce wa baby ta kira Salim ɗin, idan ya tashi ya zo nan Katsina sai Lamis ɗin ya ɗaura musu aure kawai, tunda Shitu ya zama bakin ganga. Ai ko baby ta kira wayar Salim, amma ta samu waya a kashe. Aka ta wuni neman layin shi amma ya kasa samuwa. Malam Lamis ya dawo ya sami baby a gidan, inda ya tambaye ta me ke faruwa. Ta sanar da shi abin da suka gwada Baba Shitu suka yi mata, wanda ya sa ta tayo musu yaji. Da sauri ya tare ta, amma ko ke butuli ce baby. Har Shitin kike wa yaji? To ni ma baki da wurin zama a gidan nan. Azumi ta tare shi. Wani gidan kake magana akan? Gida ai nawa ne, bare ka kore ta. Fili nawa ne, gini kuma Biliya ya mishi. To ta ina kake cika bakin takobi sarkin gida? Wannan abu yayi wa Malam Lamis ciwo, inda ya nufi nuna Azumi inda gidan nan ne to ta game mishi gori akai. Ako tun daga rana ya bar mata gidan, ya kama hanya, ya kama haya a wani gidan da ke unguwar. Abin da ya sa Azumi shewa da dariya kenan. Aiko ya bar gidan nan dai bata bar faɗin ba cewa aiko da ya bar gidan da na yi mishi rana, kuma muna nan zai kwaso kayan shi ya dawo. Ai Azumi ta zama ruwan Jakara, in an ƙi ta birni karkara da gudu za a amshe ta. Sai dai Malam Lamis da gaske yake, don babu abin da ke kashi gidan Azumi sai don ya kama mata cefane ya kuma koma abin shi, yayin da ko abincin nata ma ya daina saurare. Da Khalil ya da Azumi ke faɗa mishi wai uban shi ya yaji ya kama haya. Khalil ya ce, Hajiya ya gaji ne ai shi son yayi haka. To kai ma zaka zage ni ne akan uban naka kake faɗin haka cewa ya gaji? To sai bai dan ya gaji din. Khalil ya bata haƙuri kafin ya taso ya fito, inda ya nufi gidan da Malam Lamis ya kama haya ya same shi. Baba, me ya zafi haka har da hakan ta faru? Don Allah kai haƙuri ka da gida baba, ai kun wuce haka. A Khalil, ban mu wuce ba. A yanzu Azumi za ta zo nan ta yi min gori. Duk da ɗan halak baya jure wulakanci, saboda kawai Allah ya bata gida, ni ba zan jure haka ba. Ku da kuke dole dole na za mu nemi juna, ita ko albarkacin ku kawai take ci. Da tun na sallama aurenta wallahi. Dan ta zamanta a gidanta, ni ma in kama gabana. To amma idan na haka za ku kalle ni a mutum mara adalci ne akan sakinta da ne. Don haka kai haƙuri Khalil, na gaji ne kawai. Nan kuma ina zaune ne cikin aminci. Ba dan Khalil ya so ba ita, inda kuma wani abokin Lamis ɗin ya mishi tayin wata jawara da ke gidan shi, ƙanwar matar shi ce. Mijinta ya mutu ya bata da yaro ɗaya, inda ya ce hakan kawai zai yi ya huce abin da Azumi ta yi mishi. Ai kuma Lamis ya je ga Baraka suka daidaita, yarinyar mace mai haihuwa biyar, yayin da huɗu ke hannun dangin ubanta, ita kuma tana riƙe da yaro ɗaya. Ai ko abu kamar wasa, ƙaramin magana ta zama babba, aka ɗaura auren amarya ta tare, yayin da Azumi bata san abin da ke faruwa ba. Tana can ita da baby suna ta faman neman yadda za a yi Salim ya zuwa ɗaura aure, yayin da can kuma Salim ya rikice da son auren baby ɗin. Mami ta dawo tun ta ji wai Salim ɗin yar uwar Siyama yake son aure, ta ce bata san zancen ba, wannan karan ba kawo Alhaji ba. Ko za a dangano da bangon gabas ne sai ta ga ta mutsake sake shigar da cikin kan cikin ahalin su Siyama, inda Dadi Mubashir shi ma bai ba da goyon baya ba, dan sun fahimci lamarin Salim shi ma yana son zaucewa ne, don haka aka dage da roƙon Allah akan shi. Aka kuma karɓe wayar shi, inda kuma Allah da ikon shi su dawowa cikin hayyacin shi. Baya da abokin fira sai Little Mubashir. Kullum yana kankame da yaron, inda kuma Azumi da Baby suka ji shirin ta yawa, inda Baby ta tura Azumi can Abuja, dan idan ita ce ta je da wace fuska ta dubi Momi kuma. Kana kuma ta ce mata wace ce ita. Don haka suka gama shirya da Azumi akan ita za ta je Abuja ta jiyo bayani. Azumi ta tashi, bari ki gani in tashi in watsa ruwa in isa garin Abuja, duk bakin cikin shi da Hime sai kin auri Salim din. Ni kuma in tare can har sai mun murmuje ko zan da, don har gobe ina da kulafashin daular da na gano a gidan Siyama. Ni dai da jiki ki je, ke dai kika sani, ke da in kika fara surutu kamar carbi ya tsinke. Wannan ai zuwa ma ya kamata a saka miki. Da haka Azumi ta shiru suka fito ƙofar gida, inda katon mota ta faka, Nafisa ta fito da kyakkyawan yara har su biyar, maza uku 'yan mata biyu. Azumi ta dubi Nafisa da ta zama wata hamshakiya babbar mace hakima, yayin da Sadiq ya fito shi ma cikin shiga ta manyan mutane. Da ƙamshin turaren sa ya karaɗe hancin su. Azumi ta auna musu harara Nafisa da Sadiq, inda Nafisa ta rungume Azumi tana murna. Yan dariya sai tana cewa, ‘'yar duniya, sai kika tuna da mu kuma, ta faɗa tana hararan Nafisa, inda baby ta kamar bata san Nafisa ba. Dan tana jin haushin yadda ta watsar da su ta bi mijinta tsayin shekaru. Nafisa ta kamo hannun Azumi. Hajiya, ai ina kira kuma ina jin kuna lafiya, yaushe za mu zo Katsina? Kina jiran mu zo ki mai da ni gidan wani mutumi da ko sunan shi bana son tunawa ma. Baby ta dubi Azumi.
Waya je na ga kin dawo tafiyar fa. Azumi ta ce, ai tafiya kuma ta sha kara baby, baki ga uwarki ta zo ba ne ba? Ni ban san ta ba, haka kawai da rana tsaka ta zaki ce min wani uwata ce. Shekara ta nan rabanta da mu. Azumi ta gaura mata mari. Ke fita ido na da rufe kin ji ko? Ita din bata min abin da kike shirin yi mata ba. Don haka har Abuja ma na fasa zuwa tunda baki san arziki ba. Dama tunda kika yi wa Shitu butulci, ai baki da gwani. Don haka ni ma fice min daga gida mara mutunci kawai. Baby ta ja akwatin ta fice ta koma Kaduna gidan Baba Shitu, inda ta iske labarin gano Siyama wadda aka samo ta a can Zaria. Tamkar ta ɗora hannuwanta biyu a kanta ta kurma ihu, amma tana kallo aka ɗora Siyama akan magani. Azumi ta dubi Sadiq da kayan tsarabar da ya kawo mata, sai washe baki suke. Oh Allah mai iko, yanzu duka yaran nan ne ke kika haife su Nafisatu? Yaya sunan su? Nafisatu ta yi murmushi ta fara nuna na farkon. Wannan sunan shi Al'amin, wannan kuma sunan shi Sulaiman, wannan kuma sunan ta Khairat, sai Muhammad da Rahama. Allah sarki, kin ji rabu, haka Allah yake ikon shi dama, wanda baya haifar dan wani. Nafisatu ta ce, Hajiya, ba an ce baby da Siyama sun yi aure ba, me ya kawo ta nan kuma? Azumin ta yi zayyana mata duk yadda auren baby ya kasance, ta dora da faɗa mata lalurar da ta samu Siyama da batan da ta yanzu ba a ganta ba. Hankalin Nafisa ta tashi, amma sai ta gane babu abin yi sai addu'a, don haka ta bar wa Allah akan gobe za ta isa Kaduna. Badariya ta dire musu abinci inda Azumi ta gwasale ta. Ke dai kam an yi baiwar ciki wallahi, ko ruwa biki ba su ba sai faman yaƙi musu haƙora kike yi, uwa mai tallan makilin. Sadiq ya murmushi dan ya san idan Azumi ta tsani mutum ya shiga uku. Sai miƙe dan zuwa garejin Sani Shaga dan gaisa da tsaffin abokan aikinsa. Azumi ta ce, ina zaka je ne Alhaji? Kai zaman ka kawai. Akwai ɗaki sai a share muku zaman ku a ciki. Ya murmushin jin wayo shine Azumi ke kira da Alhaji. Lallai. A nan zan je Hajiya, ai zan dawo. To a da lafiya. Ya amsa da amin ya fice. Inda Nafisa ta tambayi babanta Malam Lamis, Azumi take faɗa mata yayi yaji ya bar mata gida. Sai dai ya kama haya ne a nan bayan layin su. Abin bai wa Nafisa ta daɗi ba, don haka ta fice zuwa gidan inda yaranta ke biye da ita. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.